Za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin. Za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hakikatul Tauhid, wanda wannan shine darasi na 53 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata muna cikin al-mabahasu thalith, shartul qabul. Mabahas na uku shine sharaɗin karɓa da ita wannan kalma ta shahada. Mun ji ma'ana shartul yaqin, mun yi bayani a kansa, da kuma muna cikin al-mabahasu thalith, shartul qabul. A cikin wannan jiya abinda muka tsaya a kansa shine malam yana mana magana akan dukkan abin da ya shafi jahiliyat da suke a bayan ƙasa, abin da yake ba musulunci ba, ya saba da ka'ida ta musulunci, a jefar da shi a kowanne waje, a kuma kowanne zamani. A karɓi ita wannan kalma, a tsaya a aiki da ita hakikanin aiki, ta hanyar toshi da kau da kai da nisanta duk wani abu da zai zama to yaƙar ita wannan kalma ɗin ne ko cin karo da ita wannan kalma ɗin ne. Mun ji wannan bayani. To gaba da za mu tashi a kai shi ne falqabul li hadhihi al-kalimati al-azima shartun hamun khatir, faman raddaha wa lam yaqbalha kana kafiran wal iyad billah, sawa'un kana dhalika ar-radd بسبب الكفر أو العناد أو الحسد. وقد قال الله تعالى عن الكفار الذين ردوها استكبارا: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. وقوله تعالى: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. Malam yake cewa karɓar wannan kalma mai girma ta la ilaha illallah sharaɗi ne muhimmi mai hatsari. Dukkan wanda ya raddin wannan kalma bai karɓe ta ba, zai kasance kafiri, wal iyad billah, Allah ya kare mu. Shin sawa'un ya kasance wannan raddin da ya yi saboda dalilin kafirci ne, ko kuma ƙetare iyaka, ko kuma hassada? Domin akwai kafirci wanda yake na girman kai, kamar Iblis. Allah ya ce: "Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara." Sai aka ce wastakbara fa kana min al-kafirin. Kaga abin da ya hana shi girman kai, wal i'rab, ma'ana wal i'rab, da kau da kai da girman kai, sai ya girman kai ya ƙi wannan sujjada ga Annabi Adam bayan dukkanin mala'iku sun yi, shi sai ƙi. To dalilin ƙin karɓar wannan kalma, an ƙi karɓar ta ne, an ƙi karɓar wannan kalma ɗin ne saboda girman kai ko kuma ƙetare iyaka, ko kamar misali Fir'auna kenan. Kaga shi ma ba abin da Yi ba na ƙetare iyaka da fasadi, barna kenan. Saboda haka sai karɓar kalmar shahada saboda inadi, ko kuma a saboda hassada ka ƙi karɓar wannan kalma ta shahada. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa su waɗannan kafirai hasada min indi anfusihim min ba'd ma tabayyana lahum al-haq, suka ƙi karɓar wannan kalma hasada min indi anfusihim. Yahuda da sauransu da kafirai saboda hassada daga gare su, kamar su Qurayshawa, kafiran Qurayshawa da kafirai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi hassada ne, me yasa ba za a turo annabin a cikin su ba, me yasa annabin ba zai kasance cikin kabilarsu ba? To wani hassada sai ta sa suka kafirci, suka butulci. Hakika Allah madaukakin sarki ya faɗa akan kafirai waɗanda suka yi raddin ita wannan kalma ta shahada saboda girman kai. Allah ya ce hakika su sun kasance idza qila lahum la ilaha illallah, idan aka ce da su la ilaha illallah, ku imani da ita, ku yarda da ita, ku amince da ita, yastakbiruna, sai su dinga girman kai, su ki karɓa. Wa yaquluna, suna cewa a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun wal iyad billah. Suna cewa shin yanzu za mu bar allolinmu ne saboda wani mawaƙi mahaukaci? Wal iyad billah. Yadda suke siffanta manzo Allah kenan. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah da kansa ya ba su amsa, da ni'imar Ubangijinka ya ma'aikin Allah, kai baka zamto mahaukaci, kamar yadda suke faɗa. Wata aya Allah yake cewa sun ce shin yanzu za mu sanya alloli ya zamto a ilahan wahida, Ubangiji guda ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab. Hakika wannan al'amari ne mai ban mamaki su a tunaninsu. Saboda haka da ƙarshe aka ce inna hadha ma samina bi hadha fil millati al-akhirati in hadha illa ikhtilaf. Suka ce ai ba mu samu wannan ba, mu ji wannan ba a cikin a'imma ɗinmu wanda suke sun zo, ma'ana wanda suka gabace mu, fil millati al-akhirati, a cikin tafarki wanda yake na ƙarshe, ba mu samu wannan ba. Sai suka kafirce, suka yi girman kai, suka ƙi karɓar wannan kalma. Wa man qabilaha, wanda ya karɓe ta ita wannan kalma ta shahada, fa a'azana, ma'ana fa az'ana li amriha wa nawahiha, sannan kuma yayi kankan da kai, ya sallama ga abin da yake umarninta da kuma abin da take yin hani. Wa waqafa inda hududiha, ya kuma tsaya a wajen iyakokinta, abin da ita wannan kalma ta iyakance ya tsaya baya ƙetarewa. Wa huwa al-mu'minu alladhi yanju biha fi dunya wal akhirah. Wannan fa shine mu'minin da zai tserata, da zai kuɓuta da ita wannan kalma din a cikin rayuwarsa ta duniya da lahira. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, thumma nunajji rusulana wallazina amanu kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah yake cewa sannan za mu tseratar da annabawanmu da waɗanda suka yi imani, kamar haka ne dama haƙƙi a kanmu muke kuɓutar da wanda suke muminai, muke rabautar da su. Dama Allah ya ɗora kansa wannan haƙƙi, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Shi Allah ba a tambaye sa akan me yasa ya aikata kaza, su bayi su ake tambaya. Amma Allah ya ce na ɗora kaina kaza, shi ya ɗora kansa, kamar yadda ya ce shi kansa ya haramta a kansa zalunci. Wannan Allah ya ɗora kansa, ba wai tilasta masa aka yi ba ko aka wajabta masa, a'a shi ya ɗora kansa. Sai ya ce a tsakaninku kada ku yi wannan zalunci. To a nan ma sai Allah ya ce kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Wannan dama haƙƙi ne a gare mu, inji Allah, za mu tseratar da wanda suke muminai su rabauta a cikin rayuwarsu ta duniya da lahira. Wa fil hadisi sahih, ya zo a cikin hadisi ingantacce, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shari'a da ilimi, ka masalil gaisil kathiri, sai manzo Allah yake cewa kamar misalin ruwa ne mai yawa da ya sauka, ruwan sama kenan, da ya sauka a saba ardan, sai ya samu wata ƙasa, wani gari, Fa kanat minha naqiyatu, daga cikin wannan ƙasar akwai wacce take mai tsafta. Fa qabilatil ma'a, sai ta karɓi ruwan. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kathira. Saboda haka da ta karɓi ruwan, ita wannan ƙasar mai tsafta, sai ta tsirar da ciyayi da itatuwa masu yawa dalilin saukar ruwan. Ta farko kenan. Wa kanat minha, ya kasance daga cikin wannan ƙasar akwai wacce ta kasance a dalil ke ƙasashiya, ita kuma amsa katil ma'a, sai ta riƙe ruwan, ba ta tsotse shi, ruwan ya zo taruwa zai. Ita ce a dalil. Fa nafa Allahu biha nasa, sai Allah ya amfani da mutane da ita wannan ƙasar, tunda za a je a iba mutane su yi amfani da ruwan a koguna, kogi da sauransu da rijiya da kuma dabbobinsu. To shine a dalil, sai ta riƙe ruwan, sai Allah ya amfani da mutane da ita. Fa sharibu, suka sha, wasa kau, suka shayar da dabbobinsu da sauransu, wa zara'u, suka yi shuka. Ta uku, wa asabat minha, ta samu wata ƙasar kuma, shine wa asabat minha qa'ifatan ukhra, ta samu wata ƙasar wacce take ta daban. Inna ma hiya qi'an, ita kuma qi'an ce, ba ƙasa ce wacce za ta karɓi ruwan ta zo za ta fitar ba, ba ƙasa ce wacce za ta riƙe ruwan ba, a'a, ruwan baya zama, sannan kuma ruwan baya shiga, balantana ta amfana ta fitar da amfani. Sai aka ce ita wannan ƙasa la tumsiku ma'an, ba ta riƙe ruwan, wala tumbitu kala'an, ba ta tsirar da ciyayi. Haka zalika, kamar haka ne masalu man faqiha fi dinillahi, misalin wanda ya fahimta a cikin addinin Allah. Wancan misalin da aka baka, sai aka ce to kamar haka ne wanda zai fahimci addinin Allah, da ya fahimci addinin Allah, wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, sai abin da Allah ya aiko da shi ya amfane shi. Bayan wannan, fa'alima wa allama, sai ya sani sai ya koyar, da ya sani shi ma sai ya sanar da mutane. Kaga shari'a Allah da ta zo ta amfana da shi, ya tsotsa. Ko misali kamar wancan ƙasar kenan da ta ruwan ya sauka ta tsotsa, sai ta fitar da amfani, sauran al'umma ma suka amfana. Ita kuma wacce ta riƙe wannan shari'a din, saboda haka sai mutane suke zuwa suna amfanuwa da ruwan. To shine fa misalin wanda ya fahimta cikin addinin Allah, kuma abin da Allah ya aiko da shi ya amfana da shi, ya sani kuma ya sanar. Misali na biyu, wa masalin man lam yarfa bi zalika ra'asan, sai kuma misalin wanda bai daga kai ma da hakan ba, abin da Allah ya turo manzo Allah da shi, ko daga kansa bai ba, balantana ya fahimta ko ya karɓa. Kaga ta hanyar girman kai kenan, ya ki karɓa ko ya daga kansa ma ya saurari saƙon Allah, bai daga ba. Walam yaqbal hudallah, bai karɓi shiriyar Allah ba, allazi ursiltu bihi, wanda aka aiko da shi. To shi ne fa kamar misalin wancan ƙi'an din, wancan ƙasar ba ta riƙe ruwan, sannan ba ta ruwan baya shiga jikinta, ballantana ta fitar da amfani, ruwan ma bata bari ma ta karɓe shi. To shine misali guda biyu da aka bayar. Misali na farko, wanda shari'a Allah ta zo, saƙon manzon Allah ya zo masa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi ƙoƙari ya fahimta, ya yi aiki da shi, sannan bayan ya sani kuma yake sanar da mutane. Kaga shari'a ta amfani shi kenan. Na biyu shine aka kwatanta wanda shari'a Allah ta zo ko ya daga kansa ma ya karɓa, saboda girman kai da ƙetare iyaka da kafirci, sai ya ki karɓa, balantana ya sani ya amfana da kansa, sannan ya amfana da al'ummarsa. Wannan shine fa misalin da aka bayar, sharadil qabul, sharadi na karɓa ita wannan kalma. Wa man qabila ba'da ahkamiha, wanda ya karɓi wani sashi daga cikin hukunce-hukuncen ita wannan kalma, ba duka ya karɓa ba, ya karɓi wasu hukunce-hukunce, ya bar wasu hukunce-hukunce. Wa ahmala al-ba'd al-akhar, sai ya jefar da wani ɓangare na wasu hukunce-hukuncen ita wannan kalma. Faqad fa'ala ma fa'ala yahud, to irin wannan bawa ya aikata irin abin da Yahuda suka aikata. Alladhina qala Allahu anhum wa an wanda Allah ya faɗa akan su dama suna, Allah yana cewa afanu'minu bi ba'd al-kitab, ma'ana afatu'minu bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun.
Allah yake cewa Yahudawa, shin yanzu za ku yi imani da wani sashe na littafin ne kuma ku kafirce wani sashen littafin da aka saukan muku, aka ba wa annabin ku? Shin yanzu za ku yi imani da shi ku ce mun yi imani, nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mun yi imani da wani sashi mun kafirce wani sashi, wanda muka yi imani da shi ya dace da ra'ayinmu da abin da muke so sai mu yi imani mu karɓa, wanda ya saba wa ra'ayinmu da abin da muke so sai mu raddinsa mu ki karɓa. To sai Allah ya ce shin yanzu za ku yi imani da wani sashen littafin ne ku kafirce wani sashe? To babu wani sakamako ga wanda ya aikata haka daga cikin face taɓewa a cikin rayuwar duniya da kuma wa yawmal qiyamati, a ranar lahira za a mai da su zuwa mafi tsananin azaba. Bayan taɓe wanda suka yi a duniya, to a lahira kuma za a kai su zuwa azaba wacce take mafi tsanani. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah madaukin sarki bai kasance mai rafkana game da abin da suke aikatawa ba, yana sane. Duk wanda kaga yana wani abu ƙyale shi akai, ko dai zamto an masa istidraji, ma'ana an masa talala, ya gama duk abin da zai da ƙarshe a danƙe shi. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Kamar haka ne Allah madaukin sarki yake idan ya kama alƙarya a lokacin da take zalunci, garin da yake zalunci, al'umma da suke zalunci, a lokacin da ya kama su to zai kama su, kamar haka ne yake kama su in lokacin kamawa yi. Inna akhazahu alimun shadid, hakika kamawa Allah mai ma'ana mai raɗaɗi ce kuma mai tsanani. To kaga ashe ana nufin cewa duk abin da bawa zai aikata Allah yana sane da shi, ba wai bai gafala ba ne, daidai a ɗaga ma kafa ko dai ka tuba idan Allah ya kaddara kana daga cikin wanda za su karɓi wannan shari'a ɗin, ko kuma a'a ya maka talala zuwa lokacin da za a danƙe ka a hallaka ka, sannan kuma Allah ya azabtar da kai. Allah ya tsare mu, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Da abin da yake daidai Allah ka ba mu ikon aikata shi, wanda yake na kuskure kuma Allah ka ba mu ikon nesantarsa. Kamar Fir'auna, kaga shi ma sai da aka masa istidraji, yayi duk abin da zai, da ƙarshe aka makare shi a cikin kogi, aka danke shi. Ya so ya imani a daidai wannan lokaci aka ce a ba zai yi ba. Wasa da addini ma kenan, wasa da shari'a ma kenan. Sai da kaga wahala, kaga za ka halaka, ka tabbatar da cewa ba kuɓuta za ka yi ba, za ka yi imani, to ba zai amfane ka ba wannan. Shi yasa a hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya qabalu tawbat, ma'ana ya qabalu tawbatul abd ma la yughargir. Ana karɓar tuban bawa ne matuƙar bai je gargara ba, lokacin da yake kwanci a cikin shimfiɗa ya tabbatar da cewa mutuwa zai yi, kuma saura kaɗan a zararan ka ce za ka tuba daidai wannan lokaci ba za a karɓa ba, ko ka tuba ba za a karɓa ba, lokaci ya ƙure ba, bakin alƙalami ya bushe. Da kuma wanda ya zamto a lokacin da rana ta kullo daga mafaɗarta, lokacin alƙiyama ta tabbata kenan, babban alama ta tashin alƙiyama, rana ta kullo ta mafaɗarta, maimakon ta inda yake take bullowa ta gabas sai ta bullo ta mafaɗarta. To tana bullowa duk wani tuba an rufe shi. Idan ka tuba kafin wannan lokaci Allah zai karɓi tubanka, in baka tuba kuma an rufe, babu karɓar tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku, ku ba samu rabauta. Abin da ya rage maka na rayuwarka da abin da ya rage maka na shekarunka, ka yi ƙoƙari ka tuba tun kan lokaci ya ƙure maka, lokacin da za ka yi nadama. Kowa ya san laifin da yake, ya san saƙon da yake, na san wanda nake, ka san wanda kake. Ƙoƙari ka gyara halayenka. Shine amfanin ilimi, kullum a dinga jin wa'azi da kuma ilimi, ayoyin da ake karantawa da hadisai da ake karantawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Su mu'minai su ne wanda in aka ambaci Allah sai zukatansu su raurawa, sai zukatansu su girgiza, sai su firgita, su tsorata, saboda abin da ake karantar da su na ayoyi. Azaba ake tuna musu cewa wanda ya kafircewa Allah ga irin abin da zai same shi, wanda ya kaza, wanda ya kaza, to sai su tsorata. Sannan Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sannan kuma idan aka karanta musu ayoyin Allah, sai ya ƙara musu imani. Kullum sai imanin sai ta hauhawa, ya ta ƙaruwa, suna ta kusantar Allah da kuma nisantar sabo. To anan shine abin da ake nufi, su waɗanda suka kafurta a ranar kiyama za a mai da su zuwa mafi tsananin azaba. Allah kuma ba mai rafkana ne akan abin da suke aikatawa. Wa yu'alliqu a Sheikh Abubakar al-Jazairi, a Sheikh Abubakar al-Jazairi ya yi ta'aliki, ya yi karin bayan ma'abocin wannan littafi na Minhajul Muslim kenan, shekarun bayan rasu, Allah ya masa rahama. Ala hadhihi al-aya, yayi ta'aliki akan ita wannan aya, a fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ta'alikin da sai yake cewa fi tafsiri, a cikin tafsirinsa, fa yaqulu min hudalla, ma'ana min hidayatil ayati ta'arrud ummatil islam likizi a duniya wa azabil akhirah, ko likizi duniya wa azabil akhirah, bi tadbiqiha ba'd ahkam shari'a wa ihmaliha al ba'd al akhar. Wa kafara man yattakhiru, ma'ana wa kafara man yatakhayyaru ahkam shari'a fa ya'malu ma yuwafiqu masalihahu wa hawahu wa yahmilu ma la yuwafiqu. Wa kafara man la yuqimu dinallahi i'radan anhu wa adamu mubalati bihi. Intaha. Mala yake cewa a Sheikh Abubakar Aljazairi a ƙarƙashin wannan aya yake cewa yana daga cikin shiri, mana yana daga cikin abin da aya take nunawa nesantar, ma'ana bujurowa ita wannan al'umma taɓewa a duniya, shine ta'arrudu ummatil islam likizi a duniya. Su wannan al'umma da aka ce dama a fatuminuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, da ƙarshe sai aka ce wa man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati. To kaga sai ya ce bujurowa aka yi ga ita wannan al'umma din, taɗewa a duniya, sannan wa azabil akhirah, da azabar lahira. Saboda me? Bi tadbiqiha ba'da ahkam shari'a, saboda ita wannan al'umma ta ɗabbaka wani sashe daga cikin hukunce-hukuncen shari'a, wani sashe ta aikata, ta ɗabbaka, wa ibalaha al-ba'd al-akhar, da kuma yadda ta jefar da wani sashi na cikin wannan shari'a ɗin. To sai aka yi musu wannan. Sai mala yake cewa wa kafara, ya kafurta, mai ya tahayyaru a hakama shari'a, duk wanda zai zaɓi hukunce-hukuncen shari'a ya zaɓi wasu ya bar wasu, wannan ya kafurta. Fa ya amalu ma yuwafiqu masalihahu wa hawahu, sai ya aiki da abin da ya dace da maslaharsa da kuma abin da yake son zuciyarsa, to wannan ya kafurta. Wa ya amalu ma la yuwafiqu, sai ya jefa, ya kauda kai, ya jefa da abin da yake bai dace da maslaharsa ba da kuma son zuciyarsa. Sannan ya ce wa kafara, ya kafurta, malla ko malla yuqimu dinan lahi i'radan aw anhu wa adamu mubalatin bihi. Ya kafurta duk wanda baya tsaye da addinin Allah ya aikata shi saboda kau da kai daga shi wannan bawa da kuma rashin ba da muhimmanci da shi. Kawai ya ɗauka abun ba shi da muhimmanci, sai ya kau da kai ya ki aiki da addinin musulunci, ma'ana addini da ya zo. To wannan shine magana da malam ya faɗa, a Allah ya masa rahama. Wannan shine ƙarshen al-mabhasu salis kenan, shi ɓangaren abin da ya shafi sharhul qabuli, sharaɗin karɓar ita wannan kalma. Za mu shiga al-mabahas ar-rabi. Mabahas na huɗu shine sharuɗin qiyas, sharaɗin miƙa wuya. Bayan ka karɓa, to ka sallama zuwa wannan kalma, ba wai karɓa ba, a in ka ji ka yi yaƙini, ka kankance, to ka karɓe ta. In ka karɓe ta, sai ka sallama kuma zuwa abin da take karantar da kai da abin da take nuni ita wannan kalma ɗin. Wannan shine al-mabahas rabi, sharuɗul inqiyad. Wal inqiyad huwa al-khudu. Mala yake cewa al-inqiyad Shine kankan da kai, kamar yadda ya zo a cikin bilisanin arab. Wat taslimu, da sallamawa, wal iz'ani, da rusunawa, wal istislam, da kuma miƙa wuya, da kulli ma taqtadi kalmatu tauhid, ga dukkanin abin da kalmar tauhidi take zartar da shi. Wa hadha shartu lahamu, ya ce wannan sharadi wanda yake mai muhimmanci, huwal mahaqqul amali al haqiqi lil iman. Wannan fa shi yake bayyana, sai shi yake tabbata wanda ake aikata shi a aikace a haƙiƙa ga wannan imani. Ma'ana wannan sharaɗi na al-inqiyadu sharaɗi ne mafi mahimmanci wanda yake nuna a aikace haƙiƙanin imani. Kamar misali sallah, wanda zai zo ya sallah insha Allah ana sa ran yana da imani, alama ce ta imani a ga yana zuwa ana sallah tare da shi. Kaga imanin ne yana so ya fito fili, ake ganin sa a fili. To sai ya ce wannan alinkiya din sharadi ne da yake nuna aikin da ake aikatawa a aikace a haƙiƙa, kuma yana nuna wannan imani. Wala yumkinu li ahadin an yadda'i inqiyada duna dukhuli fil a'mal. Yace ba zai taɓa yiwuwa ba ɗaya daga cikin mutane a ce yayi da'awar ya sallama, to amma kuma ba tare da ya shiga cikin ayyuka ba, wata haƙiƙi muqtadayat tauhid, da kuma tabbatar da abubuwan da tauhidi yake zartarwa. Falin qiyadu laysa mujarrad kalmatin, ya ce al-inqiyadu ba wai mujarradin kalma bace da ake faɗa, sai raddidu hal lisan, wanda harshe yake maimaita ta, ba haka ba ne. Innahu islamul ma'ana innahu islamul wajhi lillahi ta'ala. Shi al-inqiyadu shine sallamawa fuska, ka fuskantar da fuskar ka zuwa ga Allah madaukakin sarki, ka fuskance shi, ka bauta masa ta hanyar tabbaka abin da ya shafi addini da kuma abin da musulunci ya karanta. Saboda me? Qala subhanahu, Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku koma zuwa ga Ubangijin, ku sallama zuwa gare shi. Bayan ka koma zuwa ga Allah, wanda Allah ya baka, aka aiko maka na sako, ka koma ka fahimta, to kuma sallama al'amarinka zuwa ga Allah ta hanyar bauta masa shi kadai. Sannan wata aya Allah yake cewa wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Allah ya ce duk wanda ya sallama fuskarsa, ya miƙar da bana, ya miƙar da fuskarsa, ya fuskantar da fuskarsa zuwa ga Allah yana mai kyautatawa, to haƙiƙa ya yi riko da igiya wacce take mai ƙarfi. Shine faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, igiya ce wacce take mai ƙarfi ta la ilaha illallah. Wata aya Allah yake cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Babu wani wanda ya fi kyautata addini fiye da wanda zai miƙar da fuskarsa zuwa ga Allah yana mai kyautatawa. To babu wanda ya fi wannan kyautata addininsa. Wa ma'ana yuslim wajhahu, abin da ake nufi ya fuskantar da fuskarsa shine ya sallama da wannan fuskar tasa, ayyan qadu lillahi jalla wa ala, ya sallama ya miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ana wa huwa muhsinun, abin da ake nufi wa huwa muhsinun shine ai wa huwa muwahhidun lillahi azza wa jalla, ai ana nufin yana mai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta. Kaga ya kyautata ke, bayan ya sallama to sai ya kadaita Allah da wannan bautar, shine kyautatawar wa huwa muhsinun. Wal urwatul wuthqa kuma ita ce la ilaha illallah, hiya la ilaha illallah. Wa min mazahiril inqiyad, yana daga cikin abin da yake bayyana na miƙa wuya ga Allah da kuma ita wannan kalma shine sarfu, ma'ana sarful ibadati al-zahirati wal batinati lillahi azza wa jalla, Sarrafa ibada ta zahiri da ta baɗini zuwa ga Allah, wannan alama ce ta al'inqiyamu. A ga kana sarrafa ibadu wanda suke na zahiri, kamar yanka, ka yanka dabba saboda Allah, ko dai dan ka ji daɗi a yanka a yi amfani da ita, ko kuma a dan biyan buƙata ka ce bari in yanka dabba kaza kowace kala, bari in yanka in tawassali da wannan yanka Allah biya min buƙata ta kaza. Domin yanka ibada ne, ana yi ga Allah, za ka yi ne saboda Allah. To shine kamar yanka kenan, da kuma misali sallah da zakka da abubuwan da suke a bayyane dai. To shine ka sarrafa wannan ibada din ta zahiri ga Allah da kuma ta batini. Ibada wacce take ta batini kamar misali tawakkali, dogaro ga Allah, kamar jin tsoro da dinga jin tsoron Allah, ko da makamancin wannan ibadu wanda suke na batini, wanda suke batini ba. Wahadahu, zai miƙa wuya lillahi azza wa jalla wahadahu, ga Allah shi kadai. Fala khudu'a wala ruku'a wala sujuda illa lahu. Yace babu kankan da kai, babu ruku'i, babu sujada sai zuwa gare shi. Ko la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kada ku yi sujada ga rana ko ga wata, ku yi sujada ga wannan wanda ya halicce su idan kun kasance shi kuke bauta. Kuma da ya ce ba a sallamawa, ba a yin ruku'i, ba a yin sujada sai zuwa ga Allah. Wala zabaha wala nazara illa lahu, ba a yanka, ba a bakanci alwashi kenan sai zuwa gare shi shi Allah. Wala halafa illa bihi, ba a rantsuwa sai da shi shi Allah. Wala dawafa abadan illa haula baitihi alharam, ba a dawafi har abada kwata kwata sai ga ɗakinsa wanda yake mai alfarma Ka'aba kenan. Ba inda ya halatta kai dawafi a duniya ko ina ne, waje da za a ci an gina kana zagaya shi dan bauta ka yi dawafi kamar yadda ake yi, to wannan kuskure. Ba inda ake dawafi sai ɗakin Allah wanda yake mai alfarma, ɗakin Ka'aba. Da kayi wannan dawafin ka je ka zagayo, ka je ka zagayo, wannan ibada ne. Amma duk wanda za a keɓance a ce za a yi dawafi a wannan kuskure ne, cin karo da shari'ar musulunci ne. Sai dai idan an yi saboda gwadawa wanda suke alhazai, akwai wajen da ake ginawa domin a aikata a aikace su gani, a koya musu, ba wai dan ibada ba. A za a gina wani waje ne a ce ga yanda ake dawafi, sai a koya musu a aikace, ga yanda ake sa'ayi, sai a koya musu a aikace. To amma dawafi bai suna dawafi na ibada baya halarta a yi shi a dukkan wani waje in ba ɗakin Allah Ka'aba ba. Wala hubba wala khawfa illa lahu, babu soyayya, babu tsoro sai gare shi Allah madaukakin sarki. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananin soyayya ga Allah, sannan kuma suna jin tsoro ga Allah. Ba a jin tsoron kowa sai Allah. Ba tsoro na al'ada ba, akwai tsoro wanda yake na al'ada ba na ibada ba. Kamar misali kana jin tsoron kura, kana jin tsoron zaki, kana jin tsoron mage misali, ko kaga wannan a tsoro ne na al'ada, da al'ada dan adam. Wani yana jin tsoron kaza, wani yana jin tsoro dan yayi wannan ba za a ce yayi laifi ba, al'ada sa ce. Amma tsoro wanda yake na girmamawa, kana jin tsoron wani saboda girmamawa da kake masa, ba a yi wa kowa sai Allah. Allah za ka ji tsoronsa, tsoro na girmamawa. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kaga al-khashya kenan. Kadai wanda suke jin tsoron Allah tare da girmamawa su ne malamai. Saboda Allah shi ne za ka ji tsoronsa, yana da iko, kana ji cewa akwai muraƙaba, kana jin cewa Allah yana tare da kai, da jinsa da ganinsa da iliminsa. Allah zai iya gabatar da komai a kanka lokacin da ya ga dama. To shi yasa sai ka ji tsoronsa. Bari in kiyaye doka kaza, ina tsoron Allah yana gani na, yana ji na, bari in ji tsoro in daina, ko bari in ji tsoro kada in aikata. To shine ba a jin tsoro, ba a soyayya sai zuwa ga Allah. Wala raja'a illa bi, ba a kwaɗayi sai a cikin ma'ana sai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kwaɗayin samun wani abun da yake na rahama ko taimako sai ga Allah. Wa sannan walasti'anata illa bihi, babu neman taimako sai ga Allah. Duk wani neman taimako da za ka yi, ka nemi taimako ga Allah, ka nemi taimako daga Allah, domin shine khairul musta'an, mafi alkhairin masu taimako. Duk Duk wanda zai taimaka maka, to ya taimaka maka ne saboda ikon Allah. Ko misali a rayuwa wani za ga ya zo ya taimaka maka, ya maka wani abu, to ba shi ya maka ba, sila ce, Allah ne ya sa ya kaddara shi zai maka wannan taimako din. Sannan kuma dan ya maka wannan, ka gode masa, domin godiya alama ce ta a gode wani ni'ima da Allah ya maka. Idan wani ya taimaka maka wani abu, gode masa, ka ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bayan ka gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, ka gode wa Allah. To shi ma sannan kuma shi din ma tasilarsa da ya taimaka maka ya yi maka wani kunci ko ya maka wani abu, gode masa, zai ji daɗi. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Idan kuka gode, Allah zai kara muku. In kuka kafirce, kuka butulce, duk abin da za a yi maka baka godewa, wani baya godiya. Wannan kuskure ne. Bayyana godiyar ba wai dan ka gode masa ya maka ba. La nuridu minkum, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Su mu'minai suna cewa muna ciyar da ku ne, muna taimaka muku ne, muna muku abubuwa ne, la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, ba ma nufi daga gare ku. A ma'ana la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, ba ma nufin wani sakamako da za ku mana ko kuma godiya. A'a, liwajhi Allah muke, saboda Allah muke yi. To kaga a nan sai aka ce malai yake cewa wala isti'anata illa bihi, ba a taimako, ba a neman taimako sai da Allah. Neman taimako akwai abubuwan da suke sun halatta, ya kamata a fahimta da Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Akwai taimakekeniya a takafulul ijtima'i ko a takafulul ijtima'i, taimakekeniya ta society da ake a larabci ana kiran wannan a takafulul ijtima'i. Kamar misali sanitation da ake a taro al'umma a fito a ce to yau za mu sanitation na unguwarmu, kowa ya fito a shashare unguwar gaba ɗaya, a fito a yi aikin gayya gaba ɗaya. Ko kuma a'a, taimakekeniya ta yau da kullum, maƙocinka ka taimaka masa da kaza, bai da lafiya kai shi asibiti, bai da lafiya ba shi abin da ake buƙata a asibiti ko na magani da sauransu, a takafulul ijtima'i. Wannan taimakekeniya aka ce ku yi taimakekeniya akan albir wa taqwa, nagarta da tsoron Allah. Sai ka shiga a yi da kai, kai ma ka ba da gudunmawa yadda za ka iya. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan ƙetare iyaka da sabo. To dan ka ce wani abu ya taso ka taimaka ɗan uwanka, wannan ba hana ba. Don wani abu ya taso wani ya taimaka maka, wannan ba hana ba. Kowa yana buƙatar kowa cikin al'umma, kowa da irin gudunmawar da zai bayar a cikin al'umma. Kowane mutum, ba wani mutum da za a ce ba shi da muhimmanci a cikin al'umma, kowa da irin amfanin da zai bayar. Duk wanda ka gani a cikin rayuwa, duk abin da Allah ya halitta, musamman su mutane din, to za ga kowa da irin amfaninsa. Wani experience ɗinsa waje kaza ne, ilimi yake da shi zai bayar. Wani kuma a tunani yake da shi zai ba da shawara ɓangare kaza a yake da shi. Wani kuma a experience da yake da shi zai ba da shawara, ko zai zo a aikata wani abu, injiniya ne, za a gina masallaci ko za a yi wani abu, ya ce to ga yanda za a tsara abin mai kyau. Shi kuma wancan a magini ne, ya zo ya gina, ga yanda za a yi abin mai kyau. To shi ne a nan ma da yake cewa ba a neman taimako sai ga Allah. Wala tawakkula illa alai, ba a dogaro sai zuwa ga Allah. Allah shi ake dogaro da shi, domin dogaro ga Allah ma'ana shine dogaro ga Allah yana daga cikin ibada. Wala tafwida illa ilai, ba a fawwala al'amari sai zuwa gare shi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah ya kira qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace hakika sallata da yankana da rayuwata da mutuwata suna ga Allah madaukakin sarki. Rabbil alamin, ubangijin talikai, ubangijin halittu, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ina farkon musulmai. To kaga an ce akwai sallah, akwai yanka, akwai rayuwa, akwai mutuwa, duk ga Allah suke. Za ka yi sallah saboda Allah, za ka yanka ga Allah, ma'ana saboda Allah, sannan rayuwar ka cokan tana ƙarƙashin ikon Allah.
Da kuma ƙudurar Allah. Yau za a iya ɗauke ka, babu kai, shikenan an gama cikin sakan ɗaya. Allah ya ɗauke rayuwarka, domin rayuwa tana hannun Allah. Duk wanda ya mutu lokacin sa yayi, kuma Allah ne ya kaddara dama ajalinsa yayi, babu dabara. To rayuwa ta ka yadda cewa tana hannun Allah, haka mutuwa ta ma. Wala tamuta mana wala tamuta nafsun illa bi idhnillah, wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. In ka ga mutum ya mutu, lokacin sa ya izinin Allah ne ya mutu. Sannan sai ya ce Allah ba shi da abokin tarayya, da haka aka umarce ni, kuma ina daga cikin farkon musulmai. A taƙaice saƙon da yake baka nan shi ne, duk da akwai sauran ƙarin bayani, lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. Alinqiyadu, sallamawa, yana daga cikin abin da zai nuna maka cewa duk al'amuran ka sallama su zuwa ga Allah. Ko mene ka dogara ga Allah, Allah zai ma. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. In dai ka yi dogaro ga Allah din, hakikanin dogaro, kamar misali in ka koma sahabbai radiyallahu anhu, domin su ne abin misali mafi kyau a cikin wannan al'umma. Duk wani misali da za a bayar bayan nasu ne, domin su ne al'umma masu tsarki, al'umma masu daraja, wanda suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga aka ce a lokacin da aka ce inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka ce mutane sun taru fa, sun yi gangami akan za su yaƙe ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, tunda munafikai ne suke zuwa suna ingiza su, suna cewa musulmai ku ji tsoro, ga taro can an haɗu dan a rusa ku, a halaka ku, ku ji tsoron su, ku koma ka ku fito yaƙin nan, ku kafirce. Fa zadahum imanan, hakan ma sai ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, suka ce Allah ya isan mana, madalla da wakili in ya zanto shine Allah, ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya akan addinin musulunci. Haka suka yi, suka dogara ga Allah din har zuciyarsu. Aka ce mutanen da suke kalilan sai zanto kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Fi'a ce kaɗan wanda take a samun rinjaye akan mutane masu yawa, amma da izinin Allah, saboda dogaro da suke da Allah, sun yi imanin Allah ya taimake su. Mutane 313 suka buga da mutane 1000 ko sama da haka, suka samu nasara a kansu saboda tsoron Allah da biyayya Allah, Allah ya taimake su. Saboda haka alankiya a nan kowa ya sallama al'amuransa zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah, Allah zai masa, kuma ya sallama da ita wannan kalma din baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci na gaba akwai ƙarin bayani, za mu ci gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zanto aljanna. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗansu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sauƙaƙe musu, Allah ka tausaya musu. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci, fitintunan zamani iri-iri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Shine kamar wanda aka samu wannan wani ya sa ya kashe mahaifiyarsa. Kaga duk wannan fitintunan zamani ne, wal iyad billah. Kaga duk irin waɗannan abubuwa sai addu'a, ai ta addu'a, Allah ya shirye mu da ƴaƴanmu da sauransu. Allah ka kare mu kuma da dukkan wasu fitintunu masu kullowa na zamani yau da kullum. Yau za ka ji abin da ba ka taɓa tunani ba ya faru. To Allah ka kare mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala